Ciki ne a jikin nata? Hajiya. Hajiya, me ake ciki ne? Me likitoci suka ce a kanta? Ko dan Allah me yake faruwa ne? Wani abin ne ya samu Nadiya? Ina ta magana kun mun shiru, dan Allah ku gaya mun mana. Ko ita ma Nadiyar mutuwa ta yi ne?
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la.
Yawwa, Zainab, na gode, Allah ya miki albarka. Bismillah. Bismillah. Zainab, ga maganinki malam ya ce in kawo miki saboda laluranki.
Gaskiya ni mama yanzu na daina amfani da wa'annan magunguna.
Kin daina amfani da su saboda me?
Saboda na gano mecece matsalata. A halin yanzu fa ya kamata mu duƙufa ne gurin neman magani kafin mu dawo mu wannan ɗin.
Zainab, kamar yaya? Ni ban gane ba.
Mama, ba na faɗa miki Madina maiya ba ce? To wallahi ita ce ta saka min hannu a wannan matsalar.
Zainab, wato ke ba kya jin magana? Duk abin da ranar na gaya miki, wato ta nan yake shiga yana fita ta nan?
Haba mama, ba fa ki bincika ba. Ni na san abin da na gani wallahi.
To ke wani binciken kika yi? Har da za ki mata wannan ƙazafin. Zainab, kin san girman abin da kike faɗa kuwa?
Mama, ta ya ake gane mayu? Ba an ce ba sa son warin tafarnuwa ba da kuma ta zargade? Sannan kuma mama, an ce duk fa abin da za a musu ba sa fushi.
Haka ne Zainab.
To wallahi mama, duk abin da zan yi wa Madina ba ta taɓa yin fushi ba. Madina ta haɗa duk waɗannan abubuwan. Ranar da fa na yi turaren ta zargaɗe a gidan nan fa, kasa fitowa ta yi ta je ta ɗora girki. Haka ranar da na yi girki da tafarnuwa, na je na kai mata, tana buɗe wannan girkin. Haka ta mayar ta rufe a firgice. To wannan kaɗai bai isa hujja ba? Tun da damun mama an fa faɗa maye fa baya fushi.
Wannan dalilin ne yasa kike yanke hukuncin? Mai ya ce ita? To kin ji na gaya miki a hir ɗinki, idan na sake jin wannan magana zan sassaɓa miki. Yawwa.
Mama, ina yini?
Lafiya lau.
An zo lafiya?
Lafiya ƙalau. Sannu. A yanzu nake tambayanki, ashe kina ciki?
Wallahi kuwa. Sannu Zainab. Mama, bara in shiga kicin.
To shikenan, a fito lafiya. Yawwa. Kin ji na gaya miki, idan kin ƙi ji ba kya ƙi gani ba.
Ni barin tashin je gidan ƙanwanki Jamila domin zan kai mata rubutun haihuwa don lokacinta ya kusa.
Doctor, ya ake ciki dan Allah? A wani hali Nadiya take?
Ka kwantar da hankalinka, Aliyu. Nadiya da bebinta suna cikin ƙoshin lafiya.
Doctor. Doctor, kina nufin ki ce Nadiya ta haihu? Wow, masha Allah.
Doctor, how's my baby?
Alhamdulillah, doctor. Mun yi wa Nadiya aiki cikin nasara. Nadiya da 'yarta suna cikin ƙoshin lafiya.
Dad, kana ji fa? Nadiya ta haihu, Dad. Masha Allah, alhamdulillah. That's great.
No, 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 no. Ba ni zaki ba, ga wanda zaki ba.
Masha Allah, masha Allah. Ha. Allah na gode ma da wannan ni'ima da ka bani. Shiru, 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 shiru. Wow. Na'am?
To, mun cika namu alkawarin. Saura ka cika naka. Ina fatan dai ka rubuta takardar kafin ka zauna.
Yanzu Daddy, ta yaya zan saki Nadiya a cikin irin wannan hali na ɗanyen jego da take ciki?
Wace irin magana banza kake wa mutane ne? Kada ka manta kai ne kai wannan alkawarin da ka san ba za ka iya ba, sannan kake ka ɗau alkawarin? Kai ka ɗau alkawari, mu ma muka ɗau maka namu alkawarin. Yanzu mun cika namu, kuma yanzu kai ne kake nema ka kawo mana maganar banza?
Yanzu Dad, da gaske sai ka raba ni da Nadiya? Ya kamata ku tausaya min, ku tausaya wannan yarinyar.
Kai da Allah bana son maganar banza. Kin ga irin shirman nasa ko? Ku irin maganar banza kake nema ka kawo mana ne?
Darling, ai wallahi kai kake da time ɗin da zaka tsaya kana ba wani shashashin amsa. Ai ni ban da ma abin da zan gaya masa.
Ni dai dan Allah dan Annabi, ku yi haƙuri. Ba zan iya sakin Nadiya a cikin wannan halin ba.
Oh, okay. Haka ba za ka ce?
Ba wai ba zan sake ta ba ne. Amma ku bari ta gama warwarewa mana tukunna.
Dakta, dan Allah ka yi haƙuri, ba wai na muku katsalandan a maganar ku ba ne. Wannan issue ne na gida, bai kamata ku tattauna shi a nan ba. Yanzu Nadiya hutu take buƙata, ba wai hayaniya ba.
Hello? Habibi na?
Babu shakka Umma Salama ta zo da goshi. Abin farin ciki ne ya same ni. Na kuma kira na sanar da ke Madina. Sai ga kin kira ni da sunan da yake sanyaya min zuciyata. Wannan yana nufin cewa albarka ta shigo rayuwa ta yau kenan, kuma za ta ci gaba da bibiyata.
To menene wannan abin albishir ɗin, Habibi na?
Mun yi ya Madina. Allah ya sauƙi Nadiya yanzu yanzu a asibiti. Allah ya ba ta ya mace.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya raya ta, Allah ya yi mata albarka.
Amin amin. Allah miki albarka. Sai na dawo.
To, Allah ya tsare, Allah ya saka dawo lafiya. Aiwa Nadiya barka.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
A'a.
La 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 la, la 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 la, La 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 la, la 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 la.
To shi kenan.
Gata in mata me?
Ku tafi da ita mana, Hajiya.
Kana tunanin mu za mu riƙe maka yarinya? Ai wallahi tallahi da kayan ka zaka tafi. Mu ƴan tamu muke jira a sallame mu koma gida.
Haba Hajiya. Yanzu Hajiya, wannan ƴar ƙaramar jaririyar da aka haifa yau za ku raba da mahaifiyarta? Wannan wani irin rashin imani ne haka? Dad, dan Allah ka sa baki. Kar a raba wannan yarinyar da mahaifiyarta.
Wato ɗan Ladi, na fahimci duk ma abin da ake maka magana ba ma fahimtar mu kake ba gaba ɗaya. To ni babu abin da zan ce ba.
Ka san Allah Aliyu? Wallahi tallahi sai ka tafi da yarinyar nan. Bari ba ka ji ma in gaya maka. Ba ma za na bar Nadiya ta tashi ba balle ma ta kalli yarinyar na har ta shiga ranta. Don haka tun kan dare ya maka, tun kan ranka ya ɓaci, ka kama hanya salon alan kai tafiyar ka.
Kuma ina gaya maka, for the last time, kada ka kuskura ka sake zuwa inda Nadiya take ba tare da takardar sakinta ba.
Kai jama'a, kai jama'a Allah, duniya ina zaki da mu? Yanzu saboda Allah mutanen nan sai da suka raba wannan yarinya da mahaifiyarta daga haihuwa don tsabagen rashin imani. Kai subhanallahi, babu komai. Mu ba za mu ƙi ta ba. Allah ya raya mana ita.
Wannan rashin mutunci ne. Rashin mutunci suka nuna mana muraran dama ba su da shi. Da kuma rashin imani. Ya za a yi kawai daga yarinya ta haihu kawai shi kenan sai ku ɗauko jaririya ku bar wa yaro. Ku raba wannan yari ita kanta ma ya take. Ya za ta ji irin wannan? Yanzu wannan an kyauta kenan? An kyauta?
Rashin imanin ai ya kai rashin imani ƙarshe kenan. In ban da Allah wa zai raba ɗa da uwarsa? Ai sai Ubangiji.
Yahudanci kawai, to dama Yahudawan ne. Amma ai ko bai Yahude ba zai yi wannan rashin imanin ba. Ko shi ne. So da suke kwaikwaya.
Ka yi haƙuri ɗan Ladi. Insha Allahu Allah zai maka sakayya. Abin da suka yi maka, in Allah ya yarda sai Allah ya saka maka. Sai Allah ya ma sakayya insha Allahu.
Inna, ni matsala ta ma ita ce. Ta yaya Madina za ta iya kula da ɗanyen jego irin wannan haka? Duk da cewa ta yi alƙawarin za ta riƙe inna, amma ni wallahi ina fargabar a bata.
Haka ne. Amma tunda ita ta ce maka za ta iya, ai ba a ƙwacewa yaro garma.
Gaskiya ne.
Yawwa, sai a bata. Kuma ni kaga ba sa muku ido zan yi ba. Zan ɗan riƙa zuwa akai-akai ina ganin halin da kuke ciki. Insha Allahu.
To alhamdulillah, wannan ma an kyauta ƙwarai kuwa. Kuma mu ma ai me zai hana ba za mu leƙa ita mai jegon ba? Duk da kasancewa dai ita Madina ana ganin yarinya ce kuma ta ɗauki ɗawainiya za ta kula da wannan yarinya, to Allah ya mata albarka, Allah ya bata kuma ladan abu. To amma ya kamata mu ma mu leƙa ma ita uwar yarinyar, ko ba haka ba ne? Ita ma mu leƙa mu je mu gaishe ta, mu duba lafiyarta. Idan su mahaukata ne, ai mu masu hankali ne mu, ko ba haka ba ne?
A'a baba, baba babu inda za ku je. Kamar fa yanda ka ce mutanen nan ba su da mutunci baba, to fa ba su da mutuncin ba. Za ku iya zuwa su muku rashin mutunci, ni kuma ba zan jure hakan ba. Ka ga maganin kar a yi, kar a fara.
To bayan kaɗan na
Shikenan haka ne, to Allah ya gyara.
Baby. Baby, ina ka samo jaririya?
‘Yata ce.
‘Yarka kuma?
Allah ya sauƙi Nadiya lafiya. Au. Ba za ki karɓe ta ba?
A'a, Allah ya raya, kai kuma Allah ya taya ka riƙo.
Amin.
To wai ma in tambaye ka, da ka zo da wannan jaririyan ina uwarta?
Zainab, iyayen Nadiya sun ce ba Ba za su bari Nadiya ta reni wannan yarinyar ba. Don haka na taho da ita domin na reni kayata ni da Madina.
Madina kuma?
Tun kafin a haifi wannan yarinyar, Madina ta yi alkawarin za ta kula da ita kamar yadda ta haifu a cikin cikinta. Saboda haka ne ma yasa da iyayen Nadiya suka min wulakanci, ban ji damuwa ba ko wata ɗimuwa, saboda na san akwai wadda za ta share min hawaye.
Akwai?
Na yi mata huɗuba da Umma Salama.
Ummu Salama kuma?
Ƙwarai, Umma Salama.
Alhamdulillah, dakta. Jikin Nadiya ya yi kyau sosai. Amma za ta ɗan ƙara samun sauƙi kamar nan da kwana 3 kafin a sallame ku.
Insha Allah. To, Doctor, thank you. Irin wannan ƙoƙarin da kike yi, sai dai Allah ya saka miki da alkhairi. But I really, really appreciate wayannan abubuwan naki. Thank you.
Ai babu komai, mun riga da mun zama ɗaya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To, na gode. Baby, yeah.
Mom, where is the baby?
Come on, Nadia. Your baby is fine, okay? Tana hannun ubanta. Don't worry.
Masha Allah. Allah ya raya Ummu Salma. Allah ya sa ta ceci mai sunanta. Allah ya sa mai jin ƙan iyaye ce.
Amin, amin.
Ya Nadiya da jikin?
To, jiki dai da sauƙi. Amma kuma tun da na taho ba ta farfaɗo ba, tana can asibiti.
Allah ya bata lafiya.
Amin.
Habibi, ka yi haƙuri da abin da ya faru. Na san abu ne mai wuyar sha'ani abin da ya faru tsakaninka da Nadiya, Habibi. Amma ina mai ƙara kwantar maka da hankali tare da alƙawarin share maka hawaye. Insha Allah, Ummu Salma ba za ta yi kukan mahaifiya ba.
Na gode miki, Madina. Hakika ki ni'ima ce a gare ni. Ba abin da zan ce da ke sai dai in ce Allah ya miki albarka.
Amin.
Sannan kuma Allah ya share miki hawayenki.
Amin.
Kamar yadda kika share min nawa.
So, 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 so.
Mai za mu faɗi, godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba, kowa ya guda za ya tantance nasu.
Uwa da abokan arziki, barkanmu da wannan lokaci. Sako daga cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center, sunana Ibrahim Suleiman. Wannan cibiya ta mu kai tsaye ta karkata akalar bincikenta akan matsalolin al'aura ga maza da mata, kama daga maza masu fama da matsala na istimna'i, masturbation. A yanzu wannan cibiya ita ce lamba ɗaya a kaf arewacin Najeriya Wajen magance matsala ta istimna'i da maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance matsalar kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na toshewar prostate ko matsala na ƙarancin mani.
Annur Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna da kuma kayan aiki domin kula da lafiyar ku.
Don't forget that this medicine is purposely produced to treat masturbation problems for men and women particularly. Muna albishir ga jama'ar ƙasar Kamaru da kuma ƙasar Benin, cibiyar Annur na nan tafe in Allah ya yarda. Muna da sabon ofis da muka buɗe a birnin Accra na ƙasar Ghana, a nan anguwar Fadama gaba da gidan Chief Imam, da kuma birnin Lagos a nan anguwar Agege Marcus da kuma Road number 61. Sai birnin Yola inda muka buɗe ofis a nan Zaranda Street daidai gidan kifi. Sauran ofisoshinmu kuma a faɗin Najeriya da Nijar jama'a sun san su. Jama'ar garin Arlit muna da ofis a nan daidai Kasis Merami. Jama'ar birnin Niamey, Maradi, Doso, Agadas da kuma Difa duka muna da ofisoshi a waɗannan gurare. Kai tsaye ka ɗauki waɗannan lambobi. Kada jama'a su manta, muna magance matsala na rashin aihuwa ga maza da mata da kuma matsala na hawan jini ko matsalar jinnu in Allah ya yarda. Domin sanin sauran cututtukan da muke magancewa, kai tsaye kuna iya ɗaukan waɗannan lambobi domin tuntuɓar mu.
Jama'a ku sani, ana samun ingantattun magungunanmu ne a halattattun ofisoshinmu.
Annur Islamic Medicine babbar
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Inuwa Iliyasu.
Sunana Dr. Muhammad Sani.
Wannan cibiya tamu tana binkito muku magunguna ta ƙarƙashin littattafan addinin Musulunci. Da wannan cibiya tamu ta Al tana bayar da magunguna kamar cutar HIV. Mun ba da magani an sha an warke. Ina masu fama da matsalar istimna'i wanda yake haifar da cututtuka guda 22 a jikin ɗan adam, kamar rashin haihuwa, tsinkewar maniyyi, idan kuma ciwon ya yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwar ɗan adam.
Ina masu fama da matsalar sanyi, domin shi sanyi sunansa ne ɗaya, illolinsa suna da yawa. Akwai sanyi mai riƙe baya, backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyi na gonorrhea.
Ta fannin masu fama da ciwon ido kuma ciwon hanta ABC, ina masu fama da ciwon ƙoda da kuma cutar asma.
Ina masu fama da tsohon karaya ko tsohon targaɗe, ina masu fama da hawan jini ko mataccen kitse, rikicewar al'ada ko ciwon zuciya da gyamban ciki bi ma'ana ulcer. Ina masu buƙatar su daina shaye-shaye.
Ina masu fama da matsalar ciwon tsagen jiki ko ciwon daji ko kuma matsala ta iyali. Ina masu fama da sihiri ko sammu ko kuma jifa, rikicewar kasuwanci ko kambun baka.
Ina masu fama da ciwon siga, sikila da basir mai tsiro ko mai zubar da jini. Ina masu fama da zazzaɓin malaria da shawara bi ma'ana typhoid. Ina mata masu buƙatar yin aure.
Ina masu fama da fitsarin kwance ko kuma matsalar hadda a wajen karatu.
Cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu, mukan duba mutum mu ɗora shi kan santar maganin da ya dace da jinyarsa da izinin Allah.
Za ku samu babbar cibiyarmu a birnin Kano, titin gidan zu wato Zoo Road, daidai gidan man Total, Royal 2 Plaza wanda yake kallon Hockey Police Station, saman Bene, shago mai lamba 5B.
Za ku samu reshenmu da ke cikin garin Maiduguri, Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman Benin, shago mai lamba 2. A cikin garin Kaduna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, saman Benin, shago mai L99. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Barda Way, AU Faruk Boutique, saman Bene. Cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine a shirye take gurin tura muku sakonnin magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
A ƙasar Nijar muna Maraɗi, kudu da masallacin Jingile.
Sannan akwai albishir ga 'yan ƙasar Nijar cikin garin Maraɗi. Zan zo da kaina domin bayar da taimako na magunguna kan tsari na addinin Musulunci. Lambobin da kuke gani kan bidiyon nan da iya su kawai za ku yi amfani, su ne na kamfanin cibiyar Al-Yusra. Wannan akawun lambar da kuka gani iya su muke amfani da su a cibiyarmu ta Al-Yusra Islamic Medicine. Idan kuka ga wani bayan wa'annan ba namu ba ne.
Cibiyar Al-Yusra tana alfahari da ku.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maraɗi. Wannan jawabi da zan yi ma bayan Allah wanda Allah ke jarabta da masiwa ta ciwon jinnu baƙi iska. Allah ya kawo waraka, Allah ya kawo sauƙi. Ciwon duniya in ba na asibiti ba, na baƙin iska. Wannan jawabi da nake yi, idan mai baƙin iska yana nan yana kallo na a yanzu haka, idan ya kalla in dai akwai iska, baƙin iska cikin jikin shi, zai ji faɗuwar gaba ko zanzana ko ya yi wani ƙara ko ya faɗi, saboda Ya ga abin da ke tada mai hankali saboda iskan ya san kowane ne. Kuma haka Allah ya halicce ni. Ban koya ba, ba a koya mana ba. Haka Allah yake yin al'amuran shi. Sannan in Allah ya yarda, idan kana fama da masifa cikin jikinka, jarabtawa ta rayuwa, wanda ko a tura ma ko ka gada, jikinka yana ɗaukar ciwo, kai baka san kowane irin ciwo ba ne. To da farin kana iya zuwa likita asibiti a duba ka. Idan an ga ciwo a ma magani. Idan ba ga ciwo ba kuma ka ɗauki wannan lambai ka kira ni ka bani sunanka nan take. Akwai abin sadaka wanda zaka ba da a take za a gaya maka in akwai ciwo na iska zai zo take a gaya maka nan wurin wuri kaza wuri kaza da naka na cikin jikinka yana ma ciwo, ko kuma a wuri kaza wuri kaza ne iska yake zamne a jikinka. Kenan idan Allah ya sa an tabbatar da iska ne, sai ka ƙoƙari ka je wajen wani bawan Allah wanda ka yarda shi, ba dole sai ni ba. In Allah ya sauke ma mai magani ne na bakin iska na kirki ne sai ma magani. Wanda ke ƙasar waje wanda nesa suke su da ƙasa ake musu. A take da ƙasa za a yi ma magani a raba ka da bakin iska. Wanda kuma ke konan cikin gari kake, muna cikin gari guda, ta waya za a cire ma iska take in Allah ya so yarda. Da ka kira aka ce maka ga abin da ke da kwai na iska yana cikin jiki, riƙe wuri kaza, da ka riƙe na wurin za iskan da kanshi zai bayani. Aka yi in gama wani aka yi in na gado ne shi zai gai labarin da zai gai, ku kaɗai kuka san shi sai Allah, ne ban san shi ba. Haka Allah ke yi al'amarin shi. Sannan idan ka ɗauki lamba aka ce maka Malam Sabi'u ne, sai ka ce mai maganin shaidanu shi kaɗai. Ni ba haɗa aiki na da wani aiki, maganin baƙin iska ne kaɗai ake yi.
So, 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 so.
Wallahi da
Kin san abin.
Baba?
Na?
Ga guri.
To, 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 ba matsala.
Malam Ɗanladi.
Dadi.
Ina lafiya.
Lafiya ƙalau.
Daman kai ne kake son gani na?
Wallahi.
Ok.
Barka dai.
Barka dai. Yawa, na gaji.
Dadi.
Na'am.
Wannan mahaifina ne. Muka zo tare da shi.
Barka da yamma.
Yawa, barka da dattijo. Muna lafiya?
Lafiya ƙalau. Wato abin da ya sa muka zo nan dangane da maganar Nadiya da yaran nan. To kuma shi ne nake son in son samu ne ta Hajiya ta ɗan kauce ta ba mu guri saboda magana ce ta maza.
Baba, ai kada ka damu. Wannan matata ce. So just feel free. Anything you want to, I mean, sorry. Duk abin da kake so ka faɗa, ka saki jikinka ka faɗa, matata ce, babu wata damuwa. Wataƙil ma da baka same ni ba, da da ita za ku yi maganar da kake so ka yi.
To, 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 madalla, madalla. Wato dama saboda yarinyar nan da aka haifa, yar jaririyar nan, ya kamata a daure. To Allah da Annabi, Nadiya ta koma ɗakin mijinta. Haka haka abin hankali ya fi kwanciya.
Shi yaron naka bai faɗa maka komai ba ne? Bai gaya maka abin? Ɗanladi, kai ba kai masa bayanin duk abubuwa ba?
Bai gaya min komai ba.
Kai baka gaya masa ba? Wannan yaron ba irin rashin mutuncin da bai zo ya tata mana a gidan nan ba. Ba irin abin da bai faɗa ba. Yaron da ba ganin mutuncin me yake yi ba? Yarinyar nan ba ta da lafiya, Nadiya ba ta da lafiya, amma he could not even come once. I mean, ya haƙuri. Ba ta da lafiya amma ko sau ɗaya ya zo ya duba ta ma abu ya gagara. Kuma yanzu ana so wai a sake ɗaukar Nadiya a koma. No, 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 no. Nadiya zamanta na aure da shi ya ƙare. I'm sorry. Ya ƙare, ba za ta sake zama a wajensa ba. Ya je can ya ci gaba da aure-auren da ya saba yi.
To, banda abin ka Alhaji. Ai abin da ya sa yarinya za a duba a gani, yar jaririya.
Wannan ba shi ba ne dama, ai dalilin da ya sa kenan, dattijo. Abin yake so ka fahimta, ai dalilin da ya sa kenan ma yanzu ya karkato din yake kwantar da kansa yana so a ɗauke ta. Ya je ya mai da ita wajen wannan rubabbun matan nasa ko? To ni ‘yata ba za ta zama baiwa ba. Yawwa.
Wannan abu ne. Malam Besko, you are not leaving this place sai ka rubuta wa Nadiya takardar sakinta. I'm sorry.
Gashi.
Gajiya ne.
Na saki Nadiya. Saki ɗaya.
Finally, finally. Sai kuma abu na gaba. Ba na son na ƙara ganin kowa a gidan nan. In fact ma bari ku ji in gaya muku. Shirye-shirye ya yi nisa. Nadiya barin ƙasar nan za ta yi, za mu tura ta London. Don haka ta fi nono fari.
It's okay. Baba?
Na?
Kamata ya mu tashi mu tafi.
Eh to, zama kuma ai ya ƙare. Eh, dama abin da ya haɗa kuma ya raba.
To shikenan.
To ba komai. Eh, Alhaji na barka lafiya.
To madalla.
Eh, na barka lafiya. Eh, Allah sani sai an jima kin ji. Yawwa.
Da Allah sa ya fumigating wannan wajen saboda ina tunanin ko dai kwarkwata ko irin
Kuɗin ci kasan talakawa ba a rasa su da cizo.
Da Allah ki sa a ɗauko abin nan ki sa.
Yanzu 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 ma. Hi, finally. Thank God.
Da Allah ɗauko room freshener ko? Don Odo ɗin ya yi yawa a wajen nan.
Yanzu nan.
Da asuba.
Yanzu abin da mutanen nan suka yi muku kenan.
Kwarai, Fatsima. Wallahi abin sai wanda ya gani. In ke ga irin cin mutuncin da suka yi mana. Mala. Mutanen nan kai mutanen nan makafirai ne. Ba imani a cikin zuciyarsu, ba mutunci ko musƙala zarratin. Wannan fitsararriyar matar tasa ko na haɗa ido da ita in ke ga ta dallo min wata harara sai dan sun kai da kaina ƙasa. Ta kai ta kawo ma sai dai kawai riga kallon ƙasa.
Ba komai. Abin da suka yi mana Allah ya musu.
Amin.
Eh. Allah kuma yarinya kuma Allah ya saka mata.
Amma sun ci mu mutunci. Ba kaɗan ba.
Nadiya, wai kuka kike? Wato na sani da ciwo a ce an raba uwa da 'yarta ba tare da ta sanya ido a kanta ba. Abin yana da matuƙar ciwo. To amma let me ask you one thing. Shin are you okay da decision ɗin su uncle akan ki tafi ki bar 'yarki?
Part of me is not happy, Junior. Kuma ni kaina ina so in samu time domin na samu kaina. Amma so ɗaya ina so in bi umarnin iyayena. Because tun daga yarintana har zuwa auren Aliyu decision ɗina ne ba nasu ba. So, ina ga kawai zan yi abin da suke so. Don ina so ni ma in sa su farin ciki ko da so ɗaya ne.
Ja. To shikenan.
Nadia. Your dad just called. Ya ce komai da komai ya kasance ready. So by Friday, I think ke da Junior za ku tafi. So get prepared.
Okay. Thank you, auntie.
Tabarkalla, babban mutum. A'a, Allah iraya, Allah ya ɗaya ba, Allah ya sa mahadaccin Alkur'ani ne. Sannu Jamila, ba abin da yake miki ciwo ko?
Ba na jin komai.
Ye? Kai!
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Bismillahirrahmanirrahim. Mama, ina wuni?
Lafiya Ina gajiya.
Ina gajiya? An wuni lafiya?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Barkan mu fa, ashe an samu ƙaruwa.
Wallahi alhamdulillah.
To Allah ya raya.
Amin ya Amin amin.
Allah ya ɗaye ba.
Dama mama na siyo kayan jariri da zan siyo Jamila, shine na haɗa na siyo hadda na Zainab. Don haka suna cikin ɗaki. Idan kin tashi tafiya sai a duba, sai a ware wa Zainab nata, a ware wa Jamila ita ma nata. Idan Zainab ta tashi tafiya sai ta tafi da su.
Mubarak, har da ɗawainiya haka?
A ba komai.
To Allah isaka da alheri. An gode, Allah isaka da alheri.
Amin amin. Ni zan tafi Jamila, sai na dawo. Ita ma Allah ya sauke ta lafiya.
Amin ya Allah.
To ni zan tafi.
To.
Shikenan.
Sai na dawo.
Sai ka dawo.
To.
It's not going to be easy for me, maybe. I'm really going to miss you.
I'm going to miss you more.
But don't worry. Inshallah, I will soon join you, okay?
Junior, dala idan ka je ka gaida mu mom ɗinka. And please, and please, take care of my baby for me. Haji?
Trust me.
Love you so much.
Zan zo fa, and look, make sure you take care of yourself for me, okay? Junior, take care, okay? Have a safe trip.
All right.
Yeah.
Tabbas cutar olsa wato gyambon ciki shu'umar cuta ce, amma ba gaskiya ba ne cewa ba a warkewa daga ita. Idan ka ji gudu to sagudu ne bai zo ba. Domin tabbatar da hakan, yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Najira Natural Health Care Center take samarwa mai suna Ulcera Alleviata. Maganin yana da ƙarfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta, ko wadda take faruwa a bangon ciki, ko wadda take faruwa a bangon hanji, ko wadda ƙwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa, ko kuma wadda yawan shan magungunan na kashe zafi wato non-steroidal anti-inflammatory drugs suke haddasawa, ko kuma wadda stress wato matsi yakan haddasa. Wannan magani yana da ƙarfin kawar da wannan cuta ko da ta kai ga mutum baya iya azumi, yana suma, ko kuma ta rirriƙe masa gabbai, ko ma ta taɓa masa ganinsa. Albishirinku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada, ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada, ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada, ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection, ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid wato wani ɗan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa. Wannan cibiya ta Nigerian Natural Health Care Center ta kuma samar muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Alleviata wanda yake da ƙarfin tasirin kawar da waɗannan larurai. Domin samun waɗannan magunguna guda biyu wato Ulcera Alleviata da kuma Toxa Alleviata, ku tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka.